Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon novel ɗinmu mai suna 'Yar Mahaukaciya. Labarin wata yarinya wacce ƙaddara ta faɗa mata, labarin akwai ban tausayi sannan akwai rikici, labarin akwai sarƙaƙiya. Ku biyo mu a cikin shirin domin jin ya za ta kaya, kar ku bari a baku labari. Domin labarin 'Yar Mahaukaciya labari ne mai ilmantarwa, nishaɗantarwa sannan kuma da faɗakarwa. So ku biyo mu a cikin shirin domin jin ya ta kaya. Zan yi amfani da wannan dama in gode ma mai wannan littafin, wato mai suna 'Yar Mahaukaciya. Na gode Anty Sajida, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe, Allah kuma ya bar ƙauna, Allah ya ƙara ƙwarin ido, Allah ya albarkaci zuri'a. Allah kuma ya ƙara zaƙin hannu. Na gode, Allah ya bar zumunci. A gurguje bari mu je cikin shirin domin jin yaya wannan labarin mai daɗi da kuma ban tausayi yake. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Mahaukaciya babi na ɗaya. Ƙaƙarin amai take tana jan numfashinta, ita ko ta danne ta ta matse mata baki, ala dole sai ta ɗura mata ɗanyen mushen da ta tsinto a cikin bola. Mahaukaciya ce ta hango ta ɗane wata 'yar budurwa tana ƙoƙarin ɗura mata mushe a bakinta. Ita kuwa ta ƙumshe bakinta ta ƙi buɗewa. Tana tsaka da kokawa da ita sai na ga ta ɗaga ta ta ja ta baya, kuma sai na ga ta saka ihu ta shiga shure-shure tana dafa cikinta, da alama naƙuda ce ta taso mata. Yarinyar na ga ta taso da gudu tana bibiyar wannan mahaukaciya tana faɗin sannu haihuwar ce. Ita dai mahaukaciya ba bakin magana banda juya kai ba abin da take, hakan ya sa yarinyar nan fita da gudu daga cikin tsummokaran da suka saka suka ɗaɗɗaure. Suka ɗanyi ɗakin su inda zafi sanyi da damuna ke riskar su. Tana fita ta yi da gudu tana haki, da ƙyar ta samu ta fito cikin layin domin a can cikin bola ne suke can ƙarshen unguwa. Tana fitowa ta tsaya tana waige-waige, ta rasa ina za ta dosa domin neman taimako. Wani gida ta hango tamkar kango ta nufa domin wani lokacin sukan saka ta shara gidansu wato bola. Sukan saka ta kai shara gidansu wato bola, su ba ta ɗan ƙanzo da ruwan ɗauraya na kayan wanki su, wani lokaci har barin da suke ta ɗebi na rijiya ta je su sha daɗin su ita da mahaukaciya. Tana shiga ta rabka sallama ta ce ta ja gefe ta rakuɓe, wasu yara na ga sun fito su kansu daudar jikinsu ta ishe suna ta wasa, suna ganin wannan 'yar budurwar sai na ji sun fara waƙe suna faɗin, kai mai suna 'yar mahaukaciya, yaya haukarki 'yar mahaukaciya, shin ina babarki mahaukaciya? Tana ta zuba haukan ya 'yar mahaukaciya, ita ko sai murmushi take aika musu bata ce komai ba har suka gama ɗaukar maganarsu suka tafi abinsu. Ta kusan rabin awa a tsaye sai ga uwar gidan ta fito ta sha ɗamara da niyyar yin surfe. Tana ganin yarinyar mahaukaciya ta yi hamdala ta ya fito ta. 'Yar mahaukaciya ta matsa da sauri ta tsuguna a gabanta. Larai ta ce idan abinci kike so zan baki da ruwan rijiya ke har ma da zanin ɗaurawa ta, amma sai kin surfe min wannan dawar gaba ɗayanta. 'Yar mahaukaciya ta juya inda aka nuna mata dawa ta haɗiye wani yawu mai ɗaci ta ce to uwar gida, ran gida zan surfa yanzu kuwa. Larai ta washe haƙora ta kama mata buhun dawar suka tsayar da turmin da taɓaryar ta gyara yagaggen zanin da ke ɗaure a jikinta. Ta shiga daka ba ƙaƙƙautawa tun da rana ba ita ta gama ba sai yamma lilis. Larai ta aike ta ta yi mata cefane ta je har kasuwa a ƙafarta, ita dai fama take ta gama ta koma wajen mahaukaciya. Ta san yanzu ta daina iface-ifacen domin takan yi hakan. Ba ita ta gama haukar bautar gidan yawa ba sai da wajen shigar magariba Larai ta har kaɗo mata abinci har da na shekaran jiya ya gama yin tsami. Ta turo mata har da ƙanzo ta sauya mata shi a cikin wani bokiti da ya gama yin tsatsar, sannan ta ce ta jawo guga biyu ya isa gudun kar ruwan rijiyar ya ƙare, ta je ta jawo guga biyu. Ta je ta jawo guga biyun ta sanya a tsohuwar jarkarta ta ɗauka gaba ɗaya tana tafe tana sauri, yara kuma sai binta suke suna faɗin 'yar mahaukaciya, ita ko bata kula su ba famarta. Fatanta ta isa bola. Tana zuwa ta hango ɗan katon ɗin da ta kara ta rufe an cinye shi, ta ƙara sauri ta shiga cikin kewayen nasu. Jini jini ta fara gani a dashe a ko'ina, ta yaye rufin da ta yi da ledoji tana yayewa gabanta na faɗuwa don abin da idanunta suka gani. Bata san sanda ta saki bokitin abincin da ta wuni tana aiki dalilin sai ya zube a nan ba. Ta ɗauki hannunta ta ɗora a saman kanta saman baƙar ledar da ta yi ɗan kwali da ita, ta kurma ihu domin jariri ta gani kwance cikin jini yashe.
A nan gashi ba mahaukaciya ba alamar ta. Da gudu ta ƙarasa ta shiga ɗage-ɗage, da alama neman mahaukaciyar take. Shin ina mahaukaciya? Ina mahaukaciya ta tafi? Wannan yaron su waye mahaukaciya da 'yar mahaukaciya? To ku biyan domin jin wace ce 'yar mahaukaciya. Ɗaɗɗaga tarin da rikicinsu take yi tana ihu kuka tana kiran mahaukaciya ina kike? Da ƙyar ta daina ɗage-ɗagen ta matso kusa da jaririn nan ta tsura masa ido. Yaron sai kuka yake tun ƙarfinsa. Wani tausayinsa ya kama ta, ta miƙa hannu a natse ta ɗauko shi. Ta ja ruwan nan ta wanke masa fuskarsa, ta ɗora shi a bayanta, ta ɗauki zanin nan da Larai ta bata ta goya shi, ta fito ta fantsama neman mahaukaciya. Wace ce 'yar mahaukaciya? 'Yar mahaukaciya ita kanta bata san sunanta ba, bata san ma mahaifiyarta ba, ita dai ta fara bata san na mahaifiyarta ba, ita ta fara wayo, ta ganta a cikin gidansu Bola kuma ta ji yara na kiranta da 'yar mahaukaciya. Ana kiran mahaifiyarta da mahaukaciya duk da irin tarin daudar da suke ciki da cin abinci marar kyau da kwana a wajen marar kyau. Idan ka kalle su zaka gane cewar fararen mutane ne. Rayuwa ce kawai ta mayar da su masu duhu. 'Yar mahaukaciya ba arabi, babu boko, ba ta da kowa sai mahaukaciya. Tarbiyyarta tarbiyyar Allah ce domin tana da nutsuwa, tana masifar son mahaifiyarta mahaukaciya. Ba ta son komai ya raɓe ta, kullum cikin shan dukanta take domin idan ta kawo mata abin mushe na ci sai kawai ta ɗane ta, wata rana ta ɗora mata, wata rana kuma ta samu ta gudu. Abincinsu gida-gida take bi ta yi aikace-aikace na ragwayen mata ta samu abin da ta samu ta kai musu su ci abinsu, kuma ruwa na kwata ne kaɗai ba sa sha domin tana yin iya ƙoƙarinta don ganin mahaukaciya ta kwana da ruwa a ɗakin. Tun tana ƙarama suke cikin bolar nan. Wata rana ta waye gari ta ga mahaukaciya na ɗauke da ciki. Wata rana ta waye gari ta ga mahaukaciya na ɗauke da ciki, ba ta san ko na waye ba. Asali ma sai da ta ji yara na faɗa ta gane inda suka dosa, ta yi mamakin inda mahaukaciya ta samu cikin nan. Har ma ta yi tunanin ko hakan kawai ake wayar gari da shi, ita dai bata da mai ba ta amsa. Hakan ya sa ta yi shiru abinta take lallaɓa mahaifiyarta cikin tsananin so da ƙauna. Iya labarin tarihin mahaukaciya kenan. Tafe take da ɗan yaro a bayanta tana girgiza shi tana faɗin, ka yi shiru ɗan mahaukaciya, mu je mu nemo mahaukaciyarmu mu kawo ta gidanmu ta goya sabon ɗanmu. Ka yi shiru ɗan mahaukaciya na. Tana ta yawo. Gaba ɗaya ta jigata sai jiri take na tsananin yunwa, ga ɗan mahaukaciya sai dai ta bashi ruwa. Yara kuwa banda tsokanar ta ba abin da suke, duk inda ta zagaya sai an biyo ta ana faɗin la 'yar mahaukaciya ta sato bebi, har ta iso wajen wani police station za ta wuce ta ji ya ce, ke 'yar mahaukaciya, ɗan wa kika sato haka? Ta yi nare-nare gabanta na mugun faɗuwa ta ce mahaukaciya ta haife shi kuma ta gudu. Ya zabga mata mari har sai da ta ɗan fara sakin fitsari. Ya damƙe ta sai police station. Suna zuwa ya nuna cewar ta sato yaro ne suka shiga tambayar ta, amma amsar ta dai ɗaya ce, ɗan mahaukaciya ne. Hakan ya sa suka kunce yaron suka shiga naɗarta, dole sai ta faɗi inda ta sato yaro. Banda kuka ba abin da take, suna tsaka da dukanta sai ga tsohon daraja, shi ma police ɗin ne amma ya fi su muƙami, yana zuwa ya tambayi me ta yi. Ilyasu ya yi masa bayani, ai ga abin da aka kama ta da shi. Tsohon daraja ce, tabbas kwanakin baya na ga mahaukaciya da ciki a jikinta, kuma yau na ganta wajen kasuwa da ba cikin, sannan zaninta duk jini ne. Tabbas wannan yaron ɗan mahaukaciya ne, don haka ku saki baiwar Allah nan ta tafi lafiyarta, ta yi tafiyarta. Haka suka sake ta ba don ransu ya so ba, domin sun so ta kwana a nan su yi amfani da ita. Sai dai kash, tsoho ya kawo cikas, da ƙyar take takawa domin ta daku. Ta ɗauko ɗan mahaukaciyar ta yi wajen kasuwar don neman mahaukaciya. Tana tafe tana kuka, yaron na kuka. Ta yi kasuwa neman duniyar nan ba wadda bata ji ba. Ta juya ta nufi wani layi tana tafe tana ƙugin sunan mahaukaciya har ta isa wata makaranta ta zauna ta yi tagumi. Almajirai sai shige da fice suke suna ta sha'aninsu. Har aka yi sallar isha'i. Bayan an gama sallah malam ya fito daga masallaci ya hangi yarinyar nan zaune tana ta jijjiga yaro a hannunta, kawai sai wani tausayin ta ya kama shi. Ya matso yi mata sallama, ta ɗago jajayen idanunta mai shige da na mage ta sauke su saman fuskar wannan malamin mai cike da haiba. Ta amsa sallamar sai ya ce, baiwar Allah, lafiya kike zaune a nan? Ga yaron ki da alama yunwa yake ji, to ki bashi ya sha mana. Har mahaukaciya ta kalle shi ta ce, malam, ai ruwan ya ƙare, babu kuma abincinsa. Malam sai ya ji tausayin ta ya ce, tashi mu shiga gidana a tatsa miki nonon akuya, ta yi sabuwar haihuwa, sai ki bashi ya sha. Ta miƙe tana haɗa ƙafafuwanta ta bi bayansa suka shiga gidansa. Matansa biyu, ɗayar mai kirki gaske, ɗayar kuwa Zafi-zafi take, hakan ya sa ya nufi ɗakin Saratu ya faɗa mata ta fito ta taimaki yarinyar nan da ɗanta. Saratu ta fito suka gaisa da ƙyar da ‘yar mahaukaciya, ta miƙo mata yaron ta ba shi nonon akuya. Ke ma ki je ga ruwan ɗumi ki wanka domin da alama sabuwar haihuwa ce. ‘Yar mahaukaciya ta ce, na yi wanka da gaske? Saratu ta ce, eh ban ga. Eh man, ga bokiti ki ɗauka ki zuba ruwan, sai ki ɗan sirka da na rijiya, ki je ki wanka ki sake wani sabon wankan, shi ma bara na yi masa sai a bashi nonon. Sai washe haƙora take domin ita dai da wayonta har ta manta rabonta da ta yi wanka. Ta jawo isasshen ruwa ta kai bayi ta ajiye. Saratu ta bata soda ta ɗauko mata tsohon kayanta ta miƙa mata tana faɗin, ki wanka ruwan zafin da kyau fa saboda jego. Ita dai har lumshe ido take tana zuba ruwan a jikinta. Kafin ta fito Saratu ta wanke ɗan mahaukaciya ta ba shi nonon akuya ya sha sosai har ya samu wani ni'imtaccen bacci mai daɗi. Wanka take tun ƙarfinta, wani baƙin ruwa na zuba daga jikinta yana bin magudanar ruwa. Nan da nan sai ga ta fara haske. Ta cire ledar da ke rufe a kanta ta ɗauki sodan nan ta ringa kwaɓawa a cikin gashin kanta. Nan da nan na ga wata irin dauɗa mai yauƙi tana zuba daga kanta. Ta kama kwararar ruwa gaba ɗayanta ta ɗarwaye jikinta. Ɗagowar da za ta yi na zaro ido domin gashin kanta ba baƙi ba ne, kalar masara ne, yellow gaba ɗayanta, amma yellow mai haske ga sheƙi tsayi gare shi. Na tambaye ta ɗauko ledar ta ɗaura kanta ta saka kayan da Saratu ta bata, sai ajiyar zuciya take domin ta rabu da kashi 80 na daudar da ke jikinta. Tana fitowa gaban Saratu ya faɗi. Duk irin kirkin Saratu matsalar ta ɗaya ce, kishi. Allah ya yi mata kishin mijinta tamkar mai hakan yasa da sauri ta ɗauko wa 'yar mahaukaciya 'yan tsummokaran da ta ɗaɗɗauko mata ta bata, ta haɗa mata da tuwon laushi mai yawa ta ce, to 'yar uwa, rufe gidan za mu yi, kin san malam ba a nan yake kwana ba. Hakan ya sa muke rufe gida da wuri. 'Yar mahaukaciya ta kama godiya har da tsugunnawa. Saratu ta ce ba komai. Ta ɗora mata ɗan mahaukaciya ta goya ta ɗauki sauran kayan ta yi gaba tana yi wa Allah godiya ta ci gaba da neman mahaukaciya. Tafiya take har ƙarfe 2 na dare ya yi mata, ta gaji tamkar ta rufe idonta. Tamkar ta kife idonta sai zugi suke yi mata na bacci. Ɗan mahaukaciya ko sai baccinsa yake sheƙawa hankalinsa kwance domin ya sha nonon akuyan nan ya ƙoshi. Wata bishiya ta hango, a hankali ta isa ta samu ta rakuɓe ta shimfiɗa ɗan mahaukaciya ta yi kwance a gefensa ta shirya ta shiga tunanin duniya. Tana tunanin tana share hawayenta ta miƙe da ruwan nan yar jarkarta ta ɗauka ta ɗaura alwala. Gaba ɗaya ba daidai ba ce ta juya gabas ta yi sallah wacce ba ta karanta komai sai dai ta yi ta murƙusu da baki. Shi ma Jallare ta ciyo idan tana sallah tamkar hoton kurciya. Nan da nan ta sallame ta koma kusa da ɗan mahaukaciya tana addu'ar Allah ya ji ƙanta ya fito mata da mahaukaciyarta. Haka rayuwa ta yi ta tafiya wa 'yar mahaukaciya tun bata iya raino ba har ta ƙware ta iya goya yaron da zuwa wanki shara a bata ₦20, ₦10 ta je ta siyo wa ɗan mahaukaciya koko ta zo ta bashi ya sha, idan ya ƙoshi ita ma ta samu ta sha. A yanzu yara sun koma tsokanar 'yar mahaukaciya da ɗan shege, ita dai ta kanta take tana neman musu ɗan abin da za su saka a bakansu. Har yanzu tana zuba ido ne ta ga ita ina mahaukaciya za ta ɓullo. Duk fitar da za ta yi kuwa sai ta nemi mahaukaciya, har yanzu ba ta fidda rai da ita ba. Kwance take ta samu da ƙyar bacci ya ɗauke ta, ɗan mahaukaciya shi ma ya bacci. Sai amma ga wani uban sauro da yake damunta sai yamma take inuwar mutum ta fara gani ta miƙe zumbur ta fara kallon ƙofar. Wani ƙaton mutum ne baƙi ƙirin mai murɗaɗɗen jiki ya shigo. Kafin ta ankara ta yi wani abu har ya watsa mata wata hoda a fuskarta, ya kwashe ta ya saka ta cikin wata baƙar mota. Ya ɗauko jariri shi ma ya saka shi cikin mota. Waɗanda suke cikin mota suka figi mota. Tafiya suke tun ƙarfinsu sai da suka yi tafiyar awa 4 sai ga su a garin Jos. Suka karkata suka nufi wani tanƙamemen gida mai shegen kyau. Suna isa aka wangale musu gate ɗin suka kutsa kai ciki. Wata hanya na ga sun ɗauka a cikin gidan sun nufi wani gate ɗin aka kuma buɗe musu. Suna isa ya duro ya buɗe ya ɗauko 'yar mahaukaciya a kafaɗarsa ya nufi wani ɗaki da ita. Ya ɗauko yaro shi ma ya miƙa shi wajen wata tsohuwa. Naga ta nufi.
Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.